Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ku masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, a wannan wata mai albarka, watan shahar Ramadan. Muna cikin nasihar da muke gabatarwa a gare ku a wannan wata, da fatan Allah ya samu dace gaba ɗaya. Allah ya sa wannan nasiha karɓaɓɓa ce. Ya ku masu kallon mu, wannan wata iya jan hankalinmu sosai da ayyukan da muke. In ka shiga cikin yunwa, za ka ringa tuno da 'yan iyaye, za ka tuno da ƙanne, za ka tuno da dangi. Kenan wannan wata iya tuno da kai wannan yunwar da kake ji, wannan yunwar da ka shiga ciki, wannan ƙishirwan da kake yi. Kenan da kai mutanen da a kowane lokaci da lokaci suna cikin wannan hali, ka ringa tuno da su. Kenan wannan wata ba watan kawai ka yi azumi ne ba ka ci, watan ciyarwa ne ga dangi, ciyarwa ne da mutane gaba ɗaya, watan ciyarwa ne da jama'a. Kenan ka ringa sadaka, ka ringa cire abu daga cikin dukiyarka, ka ba da zakka, ka ba da sadaka, ka ringa ciyarwa, ka ringa ciyar duk wanda iya cikin wannan azumi kuma baya samun halin da zai ringa cin abinci da a ciki. Ka ringa ciyarwa mutane, ka ringa tuno da mutane, ka ringa tuno da bayan Allah. Allah zai tuno da kai a kowane lokaci da lokaci. In kana son Allah ringa tuna da kai a kowane lokaci da lokaci, ka ringa tunawa da bayonsa, ka ringa tunawa da mutanen da suke cikin yunwa, mutanen da suke cikin talauci, mutanen da ba su samu wannan abun da ka samu ba. Kana azumi kuma ka san in lokaci ya zo kana da abun da za ka ci. Kenan mutanen da ba su da kai, mutanen da mafi yawa ba su da wannan abun, mutanen da suna cikin azumi kuma in ya zo lokacin buɗe baki suna cikin azumi don ba su da abun da za su samu. To ya kamata ka ringa neman wa'annan mutane kana ciyar su, ka ringa neman mutane a cikin danginka kana ciyar su, ka daina, ka ringa samun musulmai gaba ɗaya kana ciyar da su a wannan wata mai albarka. Allah zai saka cikin albarka, zai karɓi ayyukanka gaba ɗaya. Ka ringa godiya ga Allah a cikin wannan halin da ya saka, kuma ka ringa tuno da bayan Allah. Allah ya samu mu dace gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.